Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za mu ci gaba da bayani akan yadda ake ƙirƙirar robot. A yau za mu yi wani muhimmin al'amari wanda zai dubi tsarin yadda mutum mutumi yake gudanar da aikinsa. Yadda yake gudanar da aikinsa, yana amfani da wani tsari ne na musamman da ake kira damar yin aikace-aikace a lokaci guda, wanda shine a Turance ake cewa computation graph. To, shi wannan computation graph ya dogara ne da wasu sassa ƙwaya huɗu. Akwai sashe na ƙwanson ƙananun shirye-shirye, akwai kuma sashe na sadarwa ta aika bayanai, akwai kuma sashe na shi ma aika bayanai amma taƙaitaccen bayanai, akwai kuma sashe na ƙwaƙwalwar tsarin gudanarwar. To, na farko na ƙwanson ƙananun shirye-shirye shine ya kasu kamar guda uku, misali cewa akwai ƙwanso na abun ɗaukar hoto, ma'ana camera node, wanda zai ɗauko hoton abin da yake akwai. Na biyu, akwai ƙwanso na sarrafa motsi. Na uku, akwai ƙwanso na gane hanya. Wannan kaso ɗaya kenan daga cikin huɗu sassan da aka ce ya dogara da su. Sai sashe na biyu shine wanda ake cewa sadarwa ta aika bayanai, wanda ake kira da topics. Ana kiransa haka saboda an kuma ƙara raba shi biyu, cewa akwai wanda zai kawo bayanan, akwai kuma wanda zai zo ya karɓi bayanan. Misali, in muka koma wancan gidan na farko da muka gama magana na ƙwansan ƙananun shirye-shirye, misali ƙwanso na ɗaukar hoto zai kawo bayanai, kaga ya zama shine ya yi publishing ɗin bayanai. Sai kuma ƙwanso na sarrafa motsi sai ya zo ya yi amfani da wannan bayanan da na ɗaukan hoto ya kawo, ya gane cewa bari na yi sauri ko kuma a hankali zan tafi don kar na yi ɓarna. Ko kuma ƙwanso na gane hanya ya yi amfani da ƙwanso na ɗaukan hoto da ya kawo, ya gane cewa eh, nan mai kyau ne, haka zan bi, ko kuma sai na kauce ko na. To, da haka kaga wannan sun yi amfani da wannan ya kawo bayanai, wannan kuma ya zo ya yi amfani da bayanan, shine topic kenan. To, sai kashi na uku, shi ma ƙwanso ne ko kuma kashi ne na bayanai amma masu taƙaitaccen lokaci. Wannan shi ake ce masa service. Shi service abu ɗaya ne, misali ƙwanso na kyamara da ƙwanso na gane hanya. Sai ƙwanso na gane hanya sai ya tambayi ƙwanso na kyamara cewa, "Da Allah, bana ganin gabana, meye a gabana?" Shi kuma na kyamara sai ya maza ya ɗauko hoton gaban, sai ya nuna mar, sai ya san yadda zai tafiya, da sauri zai yi ko kaucewa zai ko kaza zai yi. Kaga wannan ya zama a taƙaice kawai abu ɗaya ne ya tambaya kuma aka bashi amsarsa, shi kenan wannan service ya gama. Amma shi wancan na biyu da muka gama magana, shi a lokaci guda abubuwa da yawa za su zo su yi amfani da bayanan da aka kawo. Shi yasa aka ce shi dama ya rabu da mai kawo bayanan da kuma mai karɓar bayanan. Shi kuma wannan kawai daman mutum ɗaya ne ko ɓangare ɗaya ne zai tambaya kuma a bashi amsa, shi kenan. Sai kashi na huɗu, wanda yake shine sashe na ƙarshe a cikin sassa guda huɗu daman da aka ce ya dogara da shi, shine ɓangare na ƙwaƙwalwar tsarin gudanar da shi mutum mutumi, shine ake ce masa robot operating system master. To, da haka wayannan ɓangararruka ƙwaya huɗu su ne mutum mutumi ya dogara da su don gudanar da ayyukansa. In Allah ya yarda, darasi na gaba za mu ci gaba da bayani akan sauran abubuwan da yake amfani da su na wajen kayan aiki, ma'ana tools, da kuma ɗakunan karatu, libraries, da kuma yadda yake sarrafa su. Su za mu ci gaba da bayani, kowanne za mu ɗau ɗaya daki-daki don a fahimta. Kada a manta da follow da share da like don wasu su ƙaru. Na gode.